Alhamdulillahi alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Wassalatu wassalamu ala arhamil khalqi bil khalqi asdaqun nasi wa adaluhum wa aktharuhum amana sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Masu mulki, ina kuke? Mutane na neman su yi ƙwace, an sa mutane sata, an sa mutane tashi hankali. Mutum ya tashi da bai san inda ya je ba, mutum yana tafiya kamar mota ta buge shi, bai san inda ya fito ba, inda zai je ba, kawai kawai da ganga. Me ya haɗa masara da dala? Me ya haɗa kayan abincinmu na gida da dala? A ce dala kuma yau gobe ya tashi, jibi ya tashi. Wallahi ya ji tsoron Allah. Allah in ya tashi kamu ba kaɗan yake ba, Allah baya kamu da sauƙi. A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ɗauko hanyoyin da za a sauwaƙa mutane, a sauwaƙa mutane, a sauwaƙa mutane. Abu ya kai la hawla wala quwwata. Dama abun ya tsaya wuri ɗaya ne. In ka je yau, gobe ya ƙaru. In ka je yau, gobe ya ƙaru. In ka je yau, gobe ya ƙaru. Su ba abin da ya dame su, komai za a kai musu a gidansu, ga tsaro, ga abinci kowane iri. Wannan kukan nan dai yar banza, kukan nan ma dai wanda dai mutum dai mai hankali in dai da hali ba zai ci ba, a ce ya gagari mutane. Sadaka ya kamata, ya kamata ko ya wajaba, ya wajaba. Ko ka ɗauka rantsuwa aka yi da Alƙur'ani, mutum ya ɗora Ƙur'ani yana musulmi ce ya rantse billahi allazi la ilaha illa zai mutanen sa adalci, ana iho bai damu ba, ana sata bai damu ba. Yanzu fa ya kusa, yanzu in ka kai niƙa sai dai ka yi gadi, in ba haka ba za a ɗauke. Yana gab da in kana cin abinci wani ya ƙwace. Ya kamata a lura da wannan. Su kuma waɗanda suke da hali, manya-manyan 'yan kasuwa, kan su ɗauki wannan shine darajar da za su samu, su samu riba. Ba haka ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya hana cin riba ko yamhaqullahu riba wa yarbu sadaqati. Duk abin da ka dora, ka dora, ana son yayi albarka ne. To kai baka neman albarka, shikenan sai dai hukunta ta mutane, kai ka ji daɗi da sauransu. Abubuwa da suke na ƙasanmu ya kamata a ce a yi amfani da shi da sauransu. Ga wani abin da ake kuma mummuna, a ce dala dala, masu ƙarfi sun riƙe, marasa shi sun samu don ya ta tashi, ya ta tashi. Kuma littafi ya rubuta wala ya talaqal aqal ya urrakbal yahtassu bima jalabu ila baladi. Kada don kana da ƙarfi ka je ka tare hanya, abinda za a kawo mutane a kasuwa a sayar, kai ka sai don kowa ya rasa ya zo wajenka. Shi ake fama da shi, shi ake fama. Haramun ne. Ko da irin tare ɗin nan da ake a kasuwa, mota ya kawo wace wannan ya kama dan shi ya saya, wani ya zo ya sayar masa, haramun ne ya addinin musulunci. To ya za ku dinga karɓan kuɗin kuna sawa aljihun ku don a zo a saya da tsada wajen ku? Wallahi ba zai albarka ba. Ƙarshen ta ka mutu ma dalili, ka mutu ko Allah ya ɗora maka ciwo, kai ne suga, kai ne hawan jini, kai ne kafan kai sun tume mai, a kai ka waje, a kai ka wannan ƙasa, kai ne ma London da sauransu. Abinci ya ƙi maka daɗi, lafiya ya ƙi maka daɗi, tsinuwa ya je da kai lahira. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Mu dai namu talakawa addu'a, addu'a, mu ta addu'a. Allah subhanahu wataala yana iya canza wani abu a cikin saƙon lokaci guda, lokaci guda. Rashin adalci ba abin da Allah bai so. Komai arnancin ka, in kana adalci a mulkin duniya Allah zai barka. Amma babu adalci sannan ka ce kana so ka ci gaba, wallahi ka saurari abin da Allah zai yi. To Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya kare mu.
Magana banza, magana wofi. Wa za ku zo kuna mazanga-zanga a Neja State ko a arewacin Najeriya wai tsadar rayuwa ta yi yawa? A wane dalili? Sai kun sai buhun masara naira 100,000 a nan Najeriya, tunda an gaya maku ba kwa ji. Ku zaɓi inda za ku samu maslaha da limana, kuka ɗora kanku cikin bala'i. Ƙuri'un da Tinubu ya samu a zaɓen da aka yi 2023 gashi, ya samu ƙuri'a 8,794,726. Haka ya samu gaba ɗaya a faɗin Najeriya. A cikin ƙuri'un, 'yan arewacin Najeriya kawai sun ba shi ƙuri'a 5,447,227. 'Yan arewa suka ba shi waɗannan ƙuri'un, ga suna.
'Yan arewacin Najeriya, 'yan kudu miliyan 3 waɗanda suka san ciwon kansu suka ce ba za su yi shi ba, Obi za su yi, Peter Obi za su yi. Sun ba shi ƙuri'a 3,347,499. Haka suka ba shi ƙuri'u, su da suka san mutuncin kanku. Ku da ba ku san darajar kanku ba kun zaɓe shi, yanzu yana gasa maku aya a hannu, kuna ma mutane haya gaga da zanga-zanga, wai tsadar rayuwa ta yi yawa. Za ku gane tsadar rayuwa ta yi yawa, ba ku sha tsada ba tun da ko watan Ogas bai kama ba. Wallahi, wallahi za ku gane abin da muke gaya maku gaskiya ne.
Da yaushe kuma ya canza hali? To kaga kuma ka ji irin soki burutsin da shi wannan yaron Shatima yake shirme. Bai kamata a ce shi mataimakin shugaban kasa ya kamata a ce in ka kai wani wasu shekaru da wani position, me ake kiran position? Matsayi. In ka kai wani matsayi a rayuwa, ya kamata kai magana irin ta manya, kai magana irin ta masu hankali. Bai yi ba. To ka gani tun daga farko ya fito ya nuna za su ƙwace duk ko ta halin kaka. So ka gani daga nan ma suka fara ba da kansu. So ni abin da nake gani yake faruwa yanzu a Najeriya, wato mun zama kaman jungle, kaman namun daji, ba hukuma. Hukuma in ka ganta ta zo ta zalunce ka, mai ƙarfi ya ƙwace daga gurin mara ƙarfi. Abin da ke faruwa kenan, Allah ya sauke.
A ganin ki idan aka ci gaba da tafiya a haka, menene makomar jihar Kano da demokuraɗiyya?
Ai tsaya an faɗa maka, daman ba wata demokradiyya ake ba, don saboda yadda suke zan ko a ina ma kana ji ko. Abin da nake so ka gane shine ita demokradiyya ba ma'ana ana cewa ka je ka dangwala hannu ba, ba shine demokradiyya ba. Yana ɗaya daga cikin shika-shikan demokradiyya shine zaɓi, amma ya zamana cewa a demokradiyya kana da hannu, kana da ƙafa da baki a cikin yadda za a mulke ka, wanda talakan Najeriya ba shi da shi, ba shi da shi. Yanzu ka ɗauki America, shugaban ƙasa Biden ɗansa ne a kotu, shugaban ƙasa Trump yana kotu. Wannan shine demokradiyya, wannan shine 'yanci. 'Yancin ba wai kawai ka zaɓa ba ko a zaɓe ka ba, a'a, 'yancin kana da ruwa da tsaki akan yadda za a sarrafa maka dukiyarka. Ɗan Najeriya daga ran da ma ije ya dangwala hannun, ba shi ba wanda ya dangwala hannu sai wata shekara hudun ta dawo. To ina demokradiyya? Menene amfanin ta? Amfanin demokradiyya na farko shine zaɓi, amma muhim shine a sarrafa maka dukiyarka ta yanda za ta amfane ka. To ba wannan, an bar al'umma a cikin talauci da jahilci da rashin tsaro. Ana nan ana guntulewa mutum hannu yana noma. Ana kwashe yara mata ana kai wa 'yan ta'adda, ɗan ta'adda ka biya ɗan ta'adda ya kwana da 'yarka. An wayi gari ɗan ta'adda ya zo ya ce fito in kwana da matarka. Jama'a, wani irin demokradiyya ne wannan? Menene amfaninsa? Me ya tsinana maka? Baka da cin yau, baka da na gobe. To menene amfanin?
Tsadar abinci yana daga cikin musiba da Allah kan jarrabi bayi. Kuncin rayuwa duka wannan dande mutane su shiga taitayinsu. Kuma wallahi mu sai dai mu gode ma Allah. Wato da wahala ka samu saɓon Allah kaca-kaca da ake kamar irin lokacinmu. Abin ya yi yawa. Idan ka kalli al'ummatan baya, wasu za ka samu gundume mai sabo ne guda ɗaya saboda shi aka harkar da su. To amma kuma za ka ga duk tsitsi da muke ta kuka, yanzu muna kukan talauci, tsadar abinci, tashin farashi, rashin aiki. Wallahi idan ka karanta abubuwa da aka yi shekaru ɗaruruwa sai ka ga mu yanzu wato bagas ce ma. Ka karanta Albidaya wa na Ibn Kathir, Ya faɗi Ibn Kasir ya rasu 773 ko da huɗu, kaga yanzu ya kai shekara wajen 700 da rasuwa. To yake hikaito ta yunwa da talauci da aka yi, saboda yunwa da talauci ta kai in mutum ya mutu ba a binne shi da rana, sai dai abu dare a binne shi inda ba za a gane ba, in ba haka ba da rana za a je a tone shi a gashi a cinye. Ta kai ba wani mushe na kare ko na doki da za ka samu a wajen gari, an cinye. Ta kai mutum zai zo ya ɗauko ɗansa ya sayar don ya ci abinci. An kai wannan mu yanzu? Ba wanda aka kai. To wancan mutanen za ka ga in ka kwatanta saɓon da muke da wanda suke yi, nasu bai kai la'adan namu ba, kuma Allah ya masa irin waɗannan abubuwa. To ma'ana dai mu sani cewa wannan musibu dukkan mafi yawan su sakamakon saɓo ne. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk musibar da ta shafe ku saboda abin da hannunku ya jangwalo ne, tare da Allah yana yafi da yawa daga cikin abubuwa. Ɗazu a faɗakarwar da muka gabatar a wani wuri, na karanta wani hadithi na Aisha, Allah ƙara mata yadda, take cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu. Allah yana son duk wanda zai yi aiki a cikin ku ya inganta shi. Don Allah a cikinmu, a matsayinmu na masu sana'o'i na hannu, teloli, kanikawa, magina, masassaƙa, maƙera, maɗinka, duk wane ne idan zai yi aiki ga wani zai yi dukkan ikhlasi kamar nasa ne yake. Magini ya zo ya maka gini, duk wani wuri ko baka ce masa a gyara kaza ba, ya ga zai kawo matsala, ya gyara maka wannan wurin. Ka kai wa bakanike gyaran babur ɗinka ko mota, ya yi maka gyaran nan da dukkan amana. Wani wuri ma da ya ga zai iya kawo maka matsala ko baka ce ba, to zai iya gyara maka ko ya baka shawara. Dan Allah mutum nawa suke iya wannan abu? Kai ba a gama gari ba, a malamai wallahi ma da sai ka sha wahala. Na sha faɗa, ka dubi harkar karantarwa da malamai suke yi, malaman islamiyoyi, firamare, sakandare, nawa ne yake ɗaukan 'ya'yan nan kamar 'ya'yan da ya haifa ne? Duk abin da zai cuce su ba zai yadda ba, duk abin da zai amfane su ba zai yi kusuri ya gajiya ba, duk abin da ya san zai amfane su na magana ko nasiha zai faɗa musu. Nawa ne suke ma 'ya'yan mutane wannan? Wallahi wani zai iya ɓoye abun amfani na ilimin da ya kamata ya faɗa ma ɗalibai, tun da bayansa ba ne ba zai faɗa musu ba. To yanzu wannan ya inganta aikinsa? Ya je aiki a makare ya tashi lokaci bai yi ba, kuma ya kwangi a cikin ayyukan. Kaga a nan babu inganta komai a cikin ayyuka. To wannan hadisi ne guda ɗaya, ɗauki duk abubuwa a rayuwarmu kusan gangan ne mafi yawa. Masu abincin sayarwa za su yi shi a sakamakon wasu za su ci ba mu za mu ci ba. Inda mu ne za mu ci, to za mu inganta sama da yadda muka yi shi. Don haka rayuwarmu take gudana. To ashe kenan dole idan abu ya faru kada mu yi kuka da kowa, mu yi kuka da kanmu. Wallahi mu ne muka bar layi, shi yasa muke cikin wahala, kuma wallahi sai mun gyara. Inna la la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana. Muna ta aibata zamaninmu, alhali aibun tattare da mu yake. Lokacin mu bai da wata matsalar ta wuce mu, mu ne matsalar. Jira nake wai sai ka gyara in gyara, kai ma jira kake sai na gyara ka gyara, to shi za a gyara. Jira suke mu gyara, jira muke su gyara. Ashe ba lokacin da za a iya gyarawa. Kawai sai dai na ɗauki azama, ka ɗauka mu ɗauka su ɗauka, da gaske muke, to wallahi za mu ga canji irin wanda zai faranta mana. Allah ya sa mu dace.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.